An bajjaki ana dukan taiki, mun tsokani Allah, mun sauka daga abin da ya aiko mana, annabin da babu kamarsa alayhi salatu wasalam, annabin da kafin izo in kai imani da shi Allah sai ya shigar da kai aljanna, ya yadda kafin ya aiko shi ka ba da gaskiya da shin gaji labari sai Allah ya karɓa. Annabin da kafin kowane annabi a bashi annabta sai an tsaye da shi, an sa shi ya ba da gaskiya da shi, sannan a bashi risala da annabta. Shi ya zo mana ko muka watsar da abinsa muka ɗauka kafirci. Akwai lalacewa da asara ta wuce abin da muke ciki yau. Sai gani muke kawo mun ci gaba. In kiyama ta tashi, wallahi irin wa'annan halayen su ne muke mai can ga su gada. Zomo ya ji kaɗan farauta, wai su gada ake ba shi ba. Sai yana zaune abin ya turmushe shi. Annabi sai ce an tashi kiyama ga tafki na, ga moɗaye na sun fi taurari, sai mutane su taho, mala'iku sa kulki su dinga duka su kore su. Sai ya gani, sai su ce da shi karɓar da ruwa daka. Tabdilin mata ɗaukan suke wani abu daban. Duk wani abu da muka ɗauka na halaye muke tafiya akai duk tabdili ne. Sai ce a kore su, haka zai ce annabi, sai ce a kore su kan ƙara ganin su. An ɗauki ɗabi'u malam marasa kyau fiye da alkiya, musamman babban dafin da ya shigi musulmi yau wanda ya fi komai illa shine ƙayyade haihuwa. Wannan dafi ya shiga musulmi kuma zai cuce su. Annabi sai mai ƙarara ice tanakahu tanasaru, ku yi aure ku hayayyafa, ina son wannan fa inni mukasirin bikum al-umama wa yawmal qiyama. Sai wani ya fito ya tawili ce masu tarbiyya ake nufi, masu tarbiyya ake nufi, amma ka bi hanyar tarbiyyar? In za ka bi ka bi hanyar da musulunci ya tsara, duk yanka sai sun yi tarbiyya, ko guda nawa za ka haifa. Rashin tarbiyya sai yana gurinka. Binka ga Allah shi zai taimake ka a zuri'arka, kin binka ga Allah shi zai lalata zuri'arka.
Ƙara maka albarka.
An shige wannan, mutane sun lalace, wanda su kuma kafirai wannan plan suka shirya, long term plan mai dogon zango, wanda zai lalata musulmi ta fuska biyu. Fuska ta ɗaya zai rage yawansu a doron ƙasa in sun daina haihuwa. Fuska ta biyu kuma zai mai da su fanko, domin kowanne kafin ya ƙaida iyali sai an cire masa san ɗaukan nauyin wani. Duk abin da zai sai iya kansa kaɗai, ko uwarsa da ubansa ba zai baya jin ya ɗauki nauyinsu. Ɗa daman ya fi komai shiga rai ai. Kowa so yake ɗansa ya arziki fiye da shi, so yake mutu ya bar wa ɗansa abu, to an cire masa san ɗan saboda abin duniyar kada ɗan ya tarayya da shi sai da ya yadda da wannan. To ka ga zama fanko. Saboda haka mutanen da aka sani da jajircewa da ɗaukar nauyi da fuskantar ƙalubale to ba za su iya ba. Sannan a yawa kuma wasu da yawa. Kuma na gaya maka dukkan wanda ba musulmi ba a Najeriya ba mai ƙayyade iyali, dan fulan ne. Mu ko mun zo muna asibitai suna ta zuga mutane, mace ta zo tana lakta faki in kika haihu so kaza za ta lalace, daina haihuwa. Shikenan ita tana rusa al'umma ta ran da bala'in zai taso su fi mu yawa. To ran nan in za a yi kukan jini ba zai amfani ba, domin Allah ce kaifa in yazharu alaikum la yarqubu fikum illan wala zimma, la yarqubu fikum illan wala zimma. Shi sa da malamai da suke ba da fatawan nan akan kai da iyali ba akan daidai suke ba, don ba sa hangen wannan ƙalubale ne a gaban mu ba kankani ba. Allah ya mana baiwa tun da Najeriya take aka yi sansa zan Wike na ɗaya, to su ake a zabki mu. Kuma mutane suna cewa ai ba komai, haƙƙinka ne kai da matarka. To haƙƙin ƙaramar hukumar ku ne ma, domin aka zo ƙididdiga ba ku da yawa sai an zabki abin da ake bata. Haƙƙin jihar ku je ba ku da sai an rage ta. In census ya zo kowa so yake a ce na da yawa. To a duniya kake so a census ku yawa dan ku samu kuɗi a ɗaga ƙadarin ku, a baku representative a House of Rep, a baku consideration a rep, a baku a komai, a baku duk abin da ake ba na garan na ƙasa a baku, shine kuke buƙata. Amma a je kiyama ku je wa annabi sallallahu da mutane masu yawa shine ba ku buƙata. A ce wai haƙƙinka ne, ana kake da haƙƙi zaka rusa ƙasarka? Duk wanda ya kai da iyali ya rusa ƙaramar hukumarsa, ya rushe jiharsa ne, suna rushe ƙasar musulmin gabaki ɗaya. Ran da aka fi su yawa sai yanda aka yi da su. Minority me suke yi? Amin. La yarqubu fikum illan wala zimma.
Ma'anarsa shine wato alkawarin zaman tare, tare muke rayuwa muke komai, kafiri ba zai kula da wani ya fi ƙarfinka, sannan ba zai kula da cewa kai mutum ba ne, ya ba da haƙƙi na mutuntaka, duk cin mutunci da ketawa ba wanda ba zai ma ba, ba wanda ba zai ma ba. Ku duba Bosnia, abin da ya faru a Bosnia. Akwai matar da na ga an yi hira da ita bayan abin ya wuce, ta kai shekara 60, ta ce takaicin da na gani, abokan 'ya'yana da suke biyo 'ya'yana zuwa makaranta su suka mai da ni matarsu, su zo su yi layi a kanta, wannan izo ya gama, wannan izo i gama, wannan izo i gama. Mace musulma za a aura mata mutum 11 da ita suke karin kumallo da safe dukkaninsu, da rana su zo su abinci rana da ita da dare haka. Kuma su riƙe su su ciki, su hana su komai, su ta amaye amaye sai sun bari cikin yi ƙarfi wata 7 ce jiki ko me kika ga dama ki. Daga Ingila ga ina suke rubuto matan musulmi Bosnia cewa idan kuka haife ba kwa so mu muna son yaya. To nan shine to da a zaune suke tare. Sassara kan mutane a rataye su a jikin bishiyoyi haka kamar ragunan layya. Kwantar da yara, ku zo na Rohingya ɗin nan, kwantar da yara kamar 60 a kwance a sama sun rubuta ciki, ƙato ya ɗauko butu-butun babur idin ka tafiya a kansu. A zo a tsaye da mace a tsaye, a sa wuƙa a yanke mamanta na dama, a yanke na hagu, a farke ta yanda ake rago, a kwashe kayan cikin a rataye ta. Uban ya ce daman haka za su yi muku, la yarqubu fikum illan wala zimma. Cewa wannan mutum ne bai kamata ne masa haka ba, sai sun yi masa fiye da abin da za su yi wa dabba. Yanzu malami ya fito ya ce ƙayyade iyali miji da mata ya shafa, ai kaga bai san abin da yake ba. Sunansa narrow minded, yana da narrow mindedness, wanda irin in mutum ya faɗi wannan, ƙaramar hukuma kanta ya kamata ta yaƙe shi, domin rushe ƙaramar hukumar zai yi. Idan wane ya ce ya daina haihuwa, wane ya ce ya daina haihuwa, wane ya ce ya daina haihuwa, me zai bayu? Alƙalama ne za su yi ƙasa. Idan aka zo census, ƙaramar hukumar mutanenta suka yi kaɗan, sai a rage abin da ake bata, sai ta yi ƙasa. Sai ta yi ƙasa. State shi ma ƙarfinsa a federal government yawan jama'arsa ne. In suka ragu shi kenan gama da su. To kaga ce ba haƙƙin miji da mata ba ne, haƙƙin state ne kuma haƙƙin ƙaramar hukuma ne. Sannan ita kanta ƙasar in general haƙƙinta ne. Ita Najeriya me ya karfawa ta Afirka gaba ɗaya ta yamma? Ai yawa ne. In alƙalamin ya ragu shi kenan an gama da mu, ba abin da za mu iya duniya. To kaga shi malami sai bai zai kalli wannan ba, sannan ya kalli cewa ƙasar ba mu kaɗai ba ne a ciki, da musulmi da wanda ba musulmi, wanda ba musulmi ba suna nan suna ta yaƙi iyaransu sai sun tadda mu sun haura mu. Na gaya maka duk faɗin ƙasar nan ba wanda ba musulmi, wanda ba musulmi ba guda ɗaya da yake ƙayyade iyali, duk faɗin ƙasar nan ka je ka bincika. Musulmi aka ziga suke kuma a je a tadda su ran da aka fi mu, to magana ta ƙare. Amma malami ba zai kalli wa'annan abubuwan ba, kawai sai ce ai daidai ne ku je ku yi, ai kuna da yanci. Amma rushe al'ummarsa yake tuni da tunani wanda yake tsokakke. Ko Saudi Arabia take musulmi zunzurutu bai kamata kai da iyali a cikin ta ba. An san saboda me? Saboda akwai Isra'ila tana nan a shirye take kullun ta yaƙe ta. Akwai ran da wani Bafalistine ya je Maka, ya je aikin haji, da ya gama ya dawo, ya zo checkpoint, sojojin Isra'ila suka tadda shi, suka karɓi da suka ga dabino a hannunsa, ya ce wannan fice dabino ne, daga ina ce? Daga Madina. Ya ce wuce, nan gaba mu za mu karɓa garin mu, za mu dinga ci da kanmu. Kaga wannan shine plan ɗinsu. Kaga Saudi Arabia ta daina haihuwa, balle mu nan. Sai da ba za a zurfafa tunani, shine ya jawo.